Wato wasu mutane ko suna da wata irin fahimta a cikin zuciyarsu wacce ba ta da tushe. Su fa gani suke fa idan har suna tare da kai, gani suke kaman komai naka sai da su za ka yi shi. Suna ganin su ne ginshikin rayuwarka. Idan ba sa tare da kai, komai naka baya tafiya daidai. Amma da zaran suna cikin rayuwarka shine suke ganin cewa ai rayuwarka tana tafiya inda ya kamata. Amma a gaskiyar rayuwa bata tsaya ga kowa ba. Abin da nake so su gane kenan. Rayuwa bata tsaya ga kowa ba. Akwai mutane da suke barin rayuwarka sai ka fara samun abubuwa wanda da a baya lokacin da kake tare da su wallahi baka samu ba. Akwai mutanen da idan suka rabu da kai suka gani, kai, ni me yasa ma nake ma tare da wane kaza ta, me yasa nake tare da wance kaza, me yasa ma nake mu'amala da irin wa'innan mutanen? Saboda sai ka zauna kai lissafi suka gano ma wani ma ilimin ma gashi nan ba wani isasshen ilimi gare shi ba. Ka gane irin wannan abubuwan? Wasu ma sai ka ga sukan yi fushi, suna tunanin cewa ai idan sun rabu da kai ka shiga cikin wahala. Amma da zaran kuma sun ga sun rabu da kai, still sun ga kuma kana ci gaba ma ka kuma lokacin da kuke tare da su, to kuma sai bakin ciki ya fara biyo baya. Mutumin da yake ganin idan ya fita a rayuwarka za ka lalace. Yana ganin tunanin cewa ai idan ya fita daga cikin rayuwarka, daga cikin zuciyarka, za ka shiga cikin matsanancin hali saboda baya tare da kai, saboda shi a nashi tunanin, a nashi jahilcin cewa ai dole ba za ka iya rayuwa ba sai da shi. Wasu suna amfani da wannan tunanin nasu su ce ai to bari, suka ga mutum ya fara wani irin abubuwa, yana wasu irin gadara, ai bari, ai zan punishing ɗinta in na rabu da ita ko in na rabu da shi, shikenan zan ga ya zai yi rayuwa. Wannan duk jahilci ne. Kai ma Allah ke baka, shi ma Allah zai bashi. Dalilin rabuwa da kai ko rabuwa da ke, sai ka ga Allah ya baka abin da ya fi wanda yake baka da a baya. Wasu kuma suna fita daga rayuwarka da gangan, suna son su ga yadda za ka yi. Suna son su tabbatar cewa kai ba komai ba ne sai da su. Ku ji wani wawanci kuma. Wani lokaci ma sukan so su dawo, amma saboda suna son su gani sun baka wahala ko suna tunanin cewa za ka koma ka ce da Allah su taimaka su dawo. To idan sun ga kai musu banza, da su da babu su duk ɗaya ne. To kuma sai ga mutum ya rasa ta yadda zai yi ya dawo wurinka saboda babu wannan ƙofar. Ai mutuncin da kake da shi da yanzu babu shi. Yanda ake ganin ƙimar ka da yanzu babu wannan ƙima a wannan guri. Da haka mutane sai ku yi hankali, ku san cewa.